Ita faida a gaskiyar magana wasu mutane ne suka ɓata ta, kuma wannan haka yake. Ni ma ina faɗa, duk mutumin da zai ɗau siffa Allah ya bai wani, to wannan kafiri ne, kuma fajiri ne, kuma fasiki ne. Allah ba wasa ba ne. Kuma shehunan nan ba su taɓa faɗa haka ba. Ni ba alfahari ba, na karanta littafin Shehu Ibrahim Inyass, na karanta Jawahirul Ma'ani, littafin Shehu Ahmad Tijjani Abul Abbas ibn Muhammad ibn Mukhtar, sai je gwargwado. Duk ban ga wa'annan shirman da yaran yanzu suke yi ba. Gaskiyar magana kenan. Kuma in za a tafi da haka, ai dama abu an lalace. Ba a ɗaukar siffar Annabi Muhammadu a bai wani annabi ma ba shehu ba, ba a yi, haramun ne. Ka kalli manzo Allah ka ce da shehu kaza suke, kai wani irin mara kirki ne. Ai bai kamata ba. Ko ba a ce ma bai kamata ba a haɗa manzon Allah da wani. Duk wanda kaga ya jingina da Annabi Muhammadu, to bawan Allah ne wanda Allah ya ɗaukaka shi. Duk wa'annan shehunan annabi suka riƙe, Allah ya girmama su. Faida ɗin nan tana cikin Jawahirul Ma'ani, littafin Shehu Tijjani Abul Abbas. Shi yake faɗa, yake cewa a cikin muridanmu akwai wata aba ana ce mata faida, wata baiwa ce za ta zo ɗaya daga cikin muridanmu, in ya riƙe ta zai shayar da bayan Allah ƙaunar Annabi Muhammadu alaihi salatu wasalam, inda ije ta je, inda bai je ba ma kuma ta je. Haka ya faɗa. Ya amma Tijjani kuma duk wanda yake ɗan Tijjaniya ne gode wa Allah. Yau Tijjani jikan manzan Allah ne, kuma ya kafa abin da tun daga zamanin har yau har gobe wani ɗa a duniya bai kafa shi ba. Daga dai zamanin sa nace, ba can baya ba, zamanin sa yau shekara 300 kenan da wani abu. Tunda kuma Allah ya masa baiwar da bai biya kowa ba. Ka san baiwar da aka yi mata Alƙur'ani, yana ɗan shekara 7 ya haddace Alƙur'ani, kuma haddar ya karanta shi wa rattilil Qur'ana tartila, daki daki i karanta. Da ya izu da i karanta Qur'ani dab da zai sauke ƙira'ar su, sai mafarki da wani Balarabe, sai ce, "Ahmad, me kake karanta?" Ya ce, "Qur'ani." Muga Allah sai ya karɓa a mafarkin. Shi wannan Balarabe sai haka da hannunsa, sai matso ruwa, sai i wanke nan, i wanke nan na Allah, ya rubuta man nan 30, nan 30, nawa kenan? Nawa kenan? Sai ce, "Ba in karanta maka dama darasu." Ya biya masa ƙira'a ɗai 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 guda bakwai, ya gaya mai waccan, ya gaya mai wannan. Sai ya ce, "Daga yau matso da kanka Ahmad, daga yau ni ne ma lamunin Qur'ani, ka iya shi, tashi ka je." To Ahmad Tijjani farka, da ya farka a tsakiyar gidansa akwai icen janka, shine kuka irin wannan ta miya, ai an santa. A tsakiyar gidan Sheikh Muhammad kenan, wato mahaifinsa kenan, akwai ta. Saboda haka da magariba ta yi, aka yi sallar isha'i, sai ya ɗauko buzu, sai ya jingina a jikin wannan ice na janka. Shi sha Ahmad Tijjani radiyallahu ta'ala anhu sai ya jingina haka. Da ya kama tun daga alif lam mim yake keta karatu cikin dare, i wannan ƙira'a, ya koma waccan, ya yi wannan, ya koma waccan, ya yi wannan. Mahaifiyarsa ta leƙo, in za ta magana babansa ya ce, "Ƙyale shi, mu ji iya inda zai kai." In ta je ta kwanta ta taso ta tarar ɗa yana karatu, babansa zai magana, ce, "Kai ma ƙyale shi, mu ji iya inda zai kai." Sai da ike ta daren nan, ka duba tsakiyar dare, ike ta shi har da asuba tana ketowa, Shaka Muhammad mahaifinsa ya fito za a je sallah, sai ji ɗansa ya ce, "Minal jinnati wan nas." Ya haɗa Ƙur'ani ko bai haɗa ba? Sai da aka yi sallah aka da, sai ce, "Ahmad, na ji kana wani karatu, ni ban biya ma irinsa ba. Na ji wanda na biya ma warshi kuma sai in ji ka tafi can ka yi nan, ka koma can ka." Sai ce, "Baba, wani Balarabe ne zai karɓa allona, ya rubuta min nan 30, nan 30, ibiya min, ice Qur'ani da goro ya min lamunin sa. Baba, duk Qur'ani na iya shi. Kuma baba da ka, kuma duk ayat da kace a rubuta da ka zai rubuta ta baba." Shekara ta 7. Sai ce, "Ya sunansa?" Sai ce, "Ban san shi ba." Sai ce, "Idan ya dawo ka tambaye shi ya sunansa." A'a, shi Ahmad ba sai magana ta watsu ba a cikin garuruka. Can sai a zo sai a ce, ai dan gidan nan na Sheikh Muhammad ya samu Qur'ani kuwa, kuma Qur'anin da ya samu na yankan shakku ne.
Alarammomi manya-manya a zo a tsaya a jiye karatu, ya yi wannan, ya yi wannan. Kwana biyu sai kuma farki da wannan. Sai ce, malam, babana ya ce in tambaye ka ya sunan ka. Ce, ah, Ahmad, baka gane ne? Ce, a ban gane. Ce ka ce Annabi Muhammadu ne. Aka wayi gari sai ce, baba, ashe wanda ya biya mun karatun nan sunansa manzo Allah. Sai ce, a a a, kayi karatu a gun da malamin da ba shi da malami sai Allah. To da jiya ne malamin ka ne, yau kai malami na ne. Eh, ga gajiyar da ya gaya masa. Da Allah sha masa Tijjani ya dace ko bai dace ba? To yana yaro a wannan Egypt, Misra, a nan jami'a ta Azhar take. Duk wayannan masu risala, masu Izziya, duk ɗaliban makarantar ne. Kamar a ce ka gama kara kaza, e dan yi wani littafi ƙarami ka ka mana. Sai mutum ije i zauna i littafi na addini i kasu duba masa. Duk wani yare na duniya ana karantarwa a wannan makarantar. Jami'a ta Azhar har yau har gobe tana nan. A Egypt take, a Misira take. Profesa guda biyar na Ƙur'ani daga can aka naɗo su, suka zo cikin Maroko, cikin ƙauyen Maroko can ƙarshe, suna tambayar gidan wannan yaro mai karatun Alƙur'ani. Aka ce kuma wannan gwadaban za ku je. Suka yi ta tafiya, suka ce a'a, to yanzu nan akwai wani malami a nan. Aka ce ku je, yana nan, yaro ne ya san Ƙur'ani. Suka je suka tadda manya-manyan jajaye da baƙaƙe, an cika ƙofar gidan ana jiran fito Sheikh Muhammad babansa. Yana fito aka ce, baki kai daga Misira. Ce to Misira kuma? Aka ce eh, profesa ne su biyar na Ƙur'ani. Profesa na Ƙur'ani, ka san profesa, ka san su ne ai, wanda suka gama tafsirinsa ɗaya bayan ɗaya sun san shi ciki da bai, su ne. Wannan ta sa suka zo suka ce to mu gun malamin nan muke so a fito mana da shi, muna so mu mata ba ko mu ji karatun da ake gaya mana. Sai ga Sheikh Muhammad ya sabo yaro a haka faɗa haka izo ya zauna kan kujera. Suka ce to Sheikh Muhammad, ai malamin za ka kira. Ce gashi, ai wannan yaron na cinya ta ai shi ne malam ɗin. Suka ce wannan na yake da Qur'ani? Ce a za ku ji ai. Sai ya zaunar da shi akan kujera. Laisar kabar kalmu ayyana shi gashi ai. Ahmad, waɗannan baki ne suka zo daga gunka, suke son su ji karatunka. Sai ce kun ku matso, surar da ta fi sarƙaƙiya Qur'ani da irin ƙira'ar da kuke ku ja ga ku gashi. In suka ja shiga nan, i fita nan, i koma can, sako suka rinka yi. Suka ce wannan yaron bai kamata a halicce shi a nan garin ba, ba dan nan garin ba. Wallahi suka ce bai kamata a halicce shi a nan garin ba. Kuma fadalin biyadillahi yu'ti man yasha wallahu dhul fadlin. Haka Qur'ani ya ce, ba fadalan Allah ba ce. Aka tura shi wancan ƙauyen, cikin ƙauye ba yake, yau gashi ya cika duniya. Ka ji karatun nan. Da wannan mai wannan baiwar wanda Allah ya masa wannan, shi ya faɗi wannan virus, ba shi Ibrahim ne ya faɗi ta ba, a'a, shi Sha'abu Tijjani ne shi ya faɗi faida. To in yanke muku magana, ba magana sa zan ba, dan na tarihi shi Ahmad Tijjani awa 6, na Shehu Ibrahim awa 6, ba a sake su ba ne, ana ɗan dudduba su tukun.
Ƙara lafiya.
Kuma duk da irin wannan kashedin na yara da suke barna a bakinsu, suke faɗa abin da bai kamata ba, kuma wallahi bai kamata ba. Kuma ka je ma baka sani ba, amma salbu kai kayan nan, shehu yayi nan, me amfani? Kaga babu amfani. Mun ɗin nan duk yan Tijjaniya ne, ba ma ɓoyewa, amma mai kyan ni dan faira ne ni mai kyan. Ba mara kyan ba, za akwai mara kyan. Su ma na san ita suke tambaya wa'annan masu tambayar me ma'anar faida, me kuma masu zagin masu me masu kafurta faida. To masu kafurta faida su yan faidan ne suke kafurta kansu ai. Ai su ne suke yi ai, na ji da kunnen nan nawa. To ba ban ji ba, kaga bai kamata ba. Ka gane ita faida duk wanda ice baya son ta ya ce baya son Annabi Muhammad. Ka fahimci wannan? Amma waɗanda suke shigar ta kuma sai su juya ta inda take din, sai su ɗauke ta daga bigirin su tura ta a wani gun. To ya za ku a bika? Ka ga ba zan bi ka ba. Ka canja mata yanayi. Inda take a bakin Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu, take a bakin Shehu Ahmad Tijjani radiyallahu, duk ba haka yanzu wallahi na ji ana yin ta ba. To abin da ake nufi da faida abu ne guda shida. Na farko faida da Shehu Ahmad shine ƙaunar Allah ce ne ɗaya.
Tsoron Allah ce ne biyu. Tsarkake ibada Allah ce ne uku. Tsantsagoran ƙaunar Annabi Muhammadu nau kenan? Jin nauyin manzon Allah, liƙewa salatin Annabi Muhammadu. Waye ba ya son wannan? Waye ba ya so? To shi ake kira faira. To sai kuma aka canza bigiranta, aka canja mata yanayi da launi. Haka yake a rubuce. Da Allah gobe a je a duba Jawahirul Ma'ani. Ai na gaya muku, ka ji na faɗa abu na gan shi. In ma ba ka gani, sa tabarau, ni ma tabarau ne. Ka duba ka gani da Allah, sun yi aiki mai tsarki mai kyau, sun dasa ta a zukatan bayan Allah. Kai kuma ka zo ka canza mata bigire. Dan faira, abin da yasa ake ce musu yan faira ba sa kyautatawa, gaskiya suna ɗaukar waɗanda suka yi faira sai su ce sun yi wusuli, sun yi fana'i, sun zama Allah. Ya kamata musulmin ƙwarai wannan magana? Shehu Ibrahim Nyass, wallahi ka ga nan ɗinsa, saboda sujjada ga Allah ya ɗashe, ya ɗashe, sai da ƙashin gun ya ɗan fito kaɗan saboda faɗuwa gaban Allahu Rabbil Alamin. Ka ji ba ma'aikatan kwana ike yana sallah gaban Allahu. Kuma ka ɗauki Hayatin Shehu ka duniya, ka je kasuwa ka siyo ta kawai, da ka je ka ce abin Hayatin Shehu, kowa nan ya santa. Wallahi da ya yi rashin lafiya asibitin London, ya ce, "Nasiru, kana ina? Zo." Ɗansa ne. "Ina Aliyu Sisa? Zo. Ina Abubakar Sirrin Bai? Zo." Suna gabansa a zaune, ga jama'a ta kewa. Ya ce, "Shehu Naziru, ka riƙe Alƙur'ani, ka riƙe Annabi Muhammadu, shi ya kai ni wannan matsayin." Ka ji wanda yake faɗa, ɗansa yake gayawa. Kai mara uba, in ka ga ana mai uba faɗa, mai za ka yi? Sai ka ɗauke ka yi aiki da shi. A yaya wannan izo da ita ɗungurungum ga inda yake ga ɗan cikinsa? Kuma na gaya ma littafin, gobe ka je kasuwa ka su, ka je gun malamin ka ce, "Akar makalla, a karanta mu Hayatu Shehu ɗin nan, wai injiya take ne rayuwar nan." Ka ji rayuwar Shehu Ibrahim da 'ya'yansa da matansa da yadda ya gwagwarmaya, duk za ka ji a ciki. Dan in zan bi abu ni sai na karanci abun, na gaya cikinsa ike tuku. In ban karanci ba da mun sani, sai na karanci abu sannan bi shi. Shehu Ibrahim tun da ita so kam rayuwarsa akan ƙaunar manzon Allah take. Ya ɗau tallan Annabi ya kewaye duniya kuma ta karɓa. Bai taɓa zuwa ƙasa ya tara malaman ƙasar ba sun rabu lafiya, wallahi sai sun koma almajiran Shehu Ibrahim. Duk duniya ba mai almajirai irin nasa, ko akwai? Yanzu in ya zo ya ce shi Allah ne, za su bi shi? To kamata ya mu ƴan uwa, wallahi mu kan mu hisabi, mu kan mu hisabi. Kuma abin da Sha Tijjani ya faɗa, yace la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu, lahul mulku wa lahul hamdu, yuhyi wa yumiitu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Shehu Ibrahim sai ce la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu, lahul mulku wa lahul hamdu, yuhyi wa yumiitu wa huwa hayyun la yamutu abadan, biyadihi alkhairu wa ilayhi almasiru wa huwa ala kulli shay'in qadir. Ya ka ce to akwai abu ɗaya a nan. Wannan kalmar da suka faɗa ya kamata duk musulmi ya ɗora a kanta, duk mai imani ya ɗora a kanta. Sai aka gano akwai Annabi Ibrahim Halilur Rahman. In ka ɗauke manzon Allah kan halitta sai Annabi Ibrahim alayhi salatu wassalam. Aka ce Annabi Ibrahim ya wafati, babansa Liyusa ce wafati, babansa Tara ya wafati, ‘ya'yansa sa Annabi Ishaqa ya wafati, ɗan Annabi Ishaqa Annabi Yaquba ya wafati, ɗan Annabi Yaquba ‘ya'yansa sun wafati, Silawi, Shamunu, Sa'adanu, Subhanu, Yazkaru, Yahuza, Bunyamunu, Yusufa, duk ‘ya'yansa ne sun yi wafati gaba ɗaya. Kafirin da ya zamani Shaddadu ɗin Namrud bin Kan'ana, da Allah sun mutu ko ba su mutu ba? Wani ya dawo a cikin su? Kafir ba su wani a cikin su? To har abada in ka gansu sai alkiyama. Akwai Annabi Musa ɗin Imrana, sunan babansa Yohanasu, sunan babansa Imrana, sunan wansa Haruna, yassa Maryam, mijinta Khalid ibn Mufanna. Akwai wanda suka yi zamani da shi masu imani, akwai irin su Haddar, irin su Annabi Yusha'u, duk yaran Annabi Musa ne wa'annan. Akwai wanda suka fanɗare masa, Musan Samiri Yaron Annabi Musa ne, ya zama kafiri. Dan Bul'amu yaron Musa ne, ya zama kafiri. Karuna yaron Musa ne, ya zama kafiri. Fir'auna, Hamana, duk waɗannan kafirai ne, sun mutu. Kaji wani ya dawo? Fir'auna ma da ice Allah, Qur'ani ya gaya mana, Allah sai ce da Fir'auna, Annabi Musa, izhab ila fir'auna innahu fa qul hal laka ila wa ahdiyaka ila rabbika fa arahu al-ayatal fakazzaba thumma adbara fa shara fa qala ana rabbukumul a'la. Haka bai ce ba, ki tara mutane ishela, yace Musa, Haruna, yau ku ji ku gaya Allah, in ma da shi ni a saman Allah nake. Ana rabbukumul a'la, ni ne ubangijin ku mafi ɗaukaka. Me Allah yayi? Fa akadahu Allahu lakana al-akhiratu wal ula, inna fi zalika la ibratan, a antum ashaddu khalqan am sama'u banaha, la ilaha illallah. Kajin da Allah ya ce da duk ya gama wannan, sai kuma Allah ya zo zai faɗi kansa, yace a antum khalqan am sama'u banaha, wai ku mutane ku ka wajen kirkiro ku da nai ko sama? Rafa asamkaha, na ɗaga rufinta, na daidaita shi, ba tudu ba kwari ba lankwasa. Ka ji gwani ba yadda ya sama. Wa aka ƙashe lailaha, na taro duhunta, na fitar da safiya a cikinta. Wal arda ba'da zalika, bayan nan na shimfiɗa muku ƙasa, ga ta nan, aka raja min ha ma'aha wa mar'aha. Allah yana baka labari irin hidimar da Allahu ya maka, dan wai ka kiyaye wancan fir'aunan ya fitinar da ba za ka yi irin ta ba. Wallahi duk wani izo na Qur'ani tun daga alif lam mim har zuwa minal jinnati wal sai da yazo ya fajari, ba izin da ba fir'auna ba. Duk Qur'ani izo 60, ba inda Allah bai kama sunan fir'auna ba. Allah tsoron fir'auna yake ji? Saboda me yake faɗa? Dan yau ma ka je bi kai ka kiyaye in fitinan ne ga fir'auna nan sai da yanka jinjiri 150,000. Kai ko za ka iya wannan? Ɗaya ma za ka kashe a unguwar ka gudu, za gudu ya za ka gani shi ko kaga sai da Allah ya siffata yuzabbihuna abna'akum wa yas wa fi zalikum bala'un azim. Allah ba ka duk abin da ka ji Allah ya yi kashe a kansa, to kalla abu. To ƴan uwa duk sun mutu ko suna nan? Sun mutu ko? Da Allah gani ne ma sai ya ce Jibrilu, Fir'auna ya ce shi Allah ne irina, je kakka tambaye shi wace irin mutuwa yake so mai maza mu kashe shi, je kakka tambaye shi. Jibrilu izo da gwalagwalai, da yake shi Fir'auna in ya ga daham hankalinsa tashi yake, sai ya kwata. Jibril izo da gwalagwalai da daham jikinsa gaba ɗaya, gidan Fir'auna ba irinsa. Yana zuwa, in ka je gun Fir'auna kai sallama da shi wata 3 ne kan ya fito. In ka tafi a kashe ko ka zauna ka samu waje ka zauna, abin da aka ci a waje kai ma shi za ka ci, wallahi kai ke yi. Wata 3 ba ka ji wani azalimi. Saboda haka sai ga Jibril ya zo akan doki. Hamana ikalla iga gwalagwalan jikinsa, ije ce ya kai mai mulki, wani sarki ne irin ka zo. Ya ce a ce yana zuwa, ce a'a fito, akwai abin da kake so a jikinsa duk mu ƙwace. Bai san Jibrilu wani kai ko ka Jibrilu kun ƙarfi kai ka san ba zai ba. Hamana ya zo ya ce da Jibrilu ga ɗakin gadi nan, shiga kai za a gani. Duk ga waɗannan ba a gansu ba. Suka ga kai tsaye Fir'auna ya fito, ana yi busa, aka tsaye da mutane, ya shiga, ga shi a kujera, ga Jibrilu. Sai ce ya kai sarki mai mulki, tambayar ka zan yi. Ice to kai ne mutum ya halicce ka, ya baka ci, ya baka sha, ya baka mulki, ya baka lafiya, ya ma sutura, shekara ka 40 baka taɓa susa ba saboda lafiya. 40 susa baka taɓa yi ba. In iska ta taso wankan nan sai ta kauce. Nan da ya ma wannan da ka tayi sai ka ce kai ne shi, ka ma fi shi. Sai Fir'auna ya ce wannan mutumin ɗan iska ne kawai, bai san shi ne ɗan iskan ba. Ice butulu ne in yi shi ɗin. Ice to mulki in kai ne mai za ka mai? Ice to zan kashe in danna shi a ruwa in ɗago shi da aka zan kashe shi. Mai mulki ɗan rubuta ka bani dan in je in kai masa. Sai ya ce to, sai Fir'auna ya rubuta ibe Jibrilu. Ice to sai na ya ce a ai za mu yi mu'amala. Ice za mu yi a nan kusa. Ice a'a, yo ai wannan kayan ba a shigowa nan a fita. Jibril ne kawai da ya haka ya haka sai ya bata shi kenan. Sai ya gaba kuwa abu ice ha ma da ku tsare kofofin nan ina to Jibril tuni eh Amma da me zai yi abin da ba ka ganin sa ya zaka wannan ma an manne dan wannan. Daga nan Jibril sai ya tafi gun Musa, Allah ce ka tattara bani Isra'ila ku fita teku za ku. Wallahi tekun nan kai, wallahi yan uwa mu ji tsoron Allah. Annabi Dawuda ya ɗauki dutse ya saka a teku, ya ce sai ya gwada nauyinta zai kai ya sai ya gwada zurfinta. Tun kan aunu babu Annabi Sulaiman dutse yake tafiya, sai da ake shekara 70 dutsen bai je ƙasar teku ba. 70 ko shekara 70 dutse ya tafi lu shekara 70 bai je ƙasar teku ba. Amma da Annabi Musa Allah ya ce ije teku ya tsaya, ije nan ya tsaya. Ga bani Isra'ila sun taru, aka gaya Fir'auna Annabi Musa ya teku, ya tattaro mutanensa suka biyo Annabi Musa, suka ce mutanen Musa suka yi Musa ka kawo mu nan, in Fir'auna ya tsara mu nan, ce muna da Ubangiji mai gwaninta, shi ce mu zo nan, ba za ku ji yunwa ba. Allah ya ce ba za a ba ku yunwa ba, ba za ku taɓa jin yunwa ba, ko akwai miji a cikin ku? Suka shiru ce to Allah ya ce ba mu ba yunwa, kwana 40 za mu ba za mu ji yunwa ba, ba za mu ji kishirwa ba, kayan mu ba zai dauɗa ba, takalmin ma ba zai siɗe ba. Sai wani bai Yahuda ya ɗau takalminsa ya je bayan dutse ya goge shi, sai da ya huda shi, sai ya sa kafarsa ya ce Musa ka ce fa Allah ya ce takalmin ba zai siɗe ba. Ya ce ƙwarai kuwa. Ya ce to ni ya siɗe? Ya ce a'a Allah na baya ƙarya, mu gani. Da ya ɗauko sai aka ga ya fi ɗayan tudu ma an cike shi. Allah, Allah, Allah gwani ne. Sai ga Fir'auna ya to ya danno hanyar, amma ka duba dutsen da aka sa shekara 70 bai je ba. Jibrilu zai ce Allah ya ce wannan ruwan ka sa sanda ka da kas, a sakan ɗaya yana tas, sai nan ya nan, nan ya nan, ya bushe kaya shi nan reras, sai ƙura ce take tashi. A sakan aka ƙandarar da shi, wancan ya gwada dutse shekara 70 bai je ƙasansa ba. Amma Allah da ya ce sa sanda ka da ke ta ciki za ku fita ta cikin ruwa, abin da ba taɓa gani ba. Kaga wannan Allah ne ikonsa. Ƙarshen mu'amala sai da Fir'auna ya je tsakiya, Musa ya ce ya Ubangiji wani jini min Fir'auna wa amali wani jini min nan magana ta ƙare. Allah ce mun tsere da kai in tafi. Sai da Fir'auna ya je tsakiya, Musa ya je can ƙarshe, Fir'auna yana tsakiya, yana cewa mai sauri mu da shi, Hamana ta can za ku bi. Sai gagun yana marmasowa, yana marmasowa. Allah ce Jibrilu da kiro da fuka-fukanka idaka. Sai aka ɗago ƙasan ta koma sama, sama ta koma ƙasa, aka rinka hautsina su. Sai Allah ya ce kowa ya hallaka kai mun ƙasa da shi, amma Fir'auna ɗago shi sama. Su 1,500,000, wallahi ga ɗaya ba a gani ba sai Fir'auna. Aka ɗaga ya sama haka, Jibrilu ya ci kwalarsa ya riƙe shaka, ya ce ka gane ni? Sai ce a, sai motsa jikinsa Jibril haka, sai koma asalin yadda yake. Ka gane? Ce eh, kai ka zo gida na. Ce yawwa, ka na ji daɗi da ka gano ni. Sai ce Allahn gaskiya ya ce in zo in zaɓo ce irin mutuwa kake so kai, sai ka ce a sa ka a ruwa. Sai ce to ka gane, mu koma can tsandauri. Ce tsandauri, ga ka tsandauri. To ya nemi mutuwa rogo, to na shi ce a koma wajen fako, ai ba batun fako, ga ka a ruwa. Idirmi ya shi ya dago da ice la ilaha illallazi amanu, ita ka danna shi a ruwa, ya ɗauta ƙoyi tusa a kusa da fu'adihi ɗin zuciyarsa inda kalmar ba za ta shiga ba. Ya ci surutai a bakinsa, ƙarshe a nan aka kashe shi. Ka taɓa ji ya dawo? Gawarsa tana nan a Misira, tun ana sa mata kemikal har ta fara marmashewa. To ba in yanke ɗauki Annabi Muhammad. Dukkan annabawan nan kaf, wallahi sabon manzo Allah gani suke manzon Allah ba zai fati a tona ƙasa nan a sashi ba. Dan me ba za ka ji tsoron Allah ba? Annabi da wafatin sai zo turo masa akai Jibrilu ya Allah ya ce yana gaida kai, ya tsaro ma shekara 63 ta cika, amma ya ce a baka zaɓi, in kana so ka togunsa to za ka togunsa, in kuma kana so ka zauna a duniya Allah ya ce an baka zaɓi, abin da ka yanke ka gani zai tafi ce haka. Jibrilu, ina shauƙin koma ga Ubangiji na, ai na gama aiki, ka ce ina son towa gun Allah na, to in yanke mu'amala. Manzo Allah ya koma ga Allah. Ba za ka taɓa ji manzon Allah a shari'a a zahiri ya fito duniya yau yana wa'azi ba. Ko ka taɓa ji? Ko ka taɓa ji? Shi Ahmad Tijjani dan Maroko ne. Yanzu duk inda za a ce in za ka je ziyarar Annabi, ina ke cewa ka tafi? Rauda Madinatul Munawwara bi nur Rasulillahi. Can za ka je. Kaga an tabbatar da manzo Allah yana ina nan, amma nasi yana nuna duk inda kake faɗar Annabi wanda kyakkyawan faɗa ina wajen kuma yana jin kowa. Shi manzo Allah kenan.
Yanzu shaidan ba shi kaɗai ba ne, in aka faɗa a can gun shi ne, in aka yi a can shi ne, in aka yi a can shi, duk inda aka yi faɗa Allah ya ce shaidan ne abu, amma shi kaɗai ne. Ai an fahimci magana ta. Wancan fitinanne ne, tsinanne ne, wannan kuma ɗan fadar la ilaha illallah ne, alayhi salatu wassalam. To shi Ahmad Tijani ɗan Maroko ne yau fati da kaji zaka tara kabarinsa, wannan ya je, wannan ya tafi, wannan ya je, ana ta ziyararsa. Kaji ya dawo a duniya? ‘Ya'yansa biyu, Muhammadu Kabiru da Muhammadu Sagir, ‘ya'yansa biyu da Allah ya ratsa shi, ya ratsa Shehu Tijjani, ya kira matarsa ya ce ki haƙuri, wallahi na daina gane mace mace ce, sai dai ki haƙuri. Ice kawai Allah ne, zauƙin Allah ya ishe da na Annabi Muhammadu. Dole ya rabu da ita, tana so yana so, amma ya ce ni yanzu na daina gane mace mace ce. Kai kuma yanzu ba wallahi kuɗi kake tara ma kai aure, shi tuni wannan auren an bar shi a baya, ya yi dai auren ya ji sunna, to an gama da shi. Kawai Allahu yasa a gaban shi Ahmad Tijani Abul Abbas. Ka je ka tambaya ka ji. Ka ji matafiya akan la ilaha illallah, bai taɓa faɗan wata kalma wata zama a Qur'ani ba. To ka ji ɗaya kenan. Shehu Ibrahim ya dan Senegal ne, kowa ya sani, ‘ya'yansa 75, littafin 75, shekarar 75, ya je ƙasashe 75. Shehu Ibrahim Inyass radiyallahu ta'ala anhu. To ai ba a hakan nan yi tara duniyar ba, ya wace wace aka san shi, ya san mutane suka san shi. Allah ya ƙara masa yadda. To fati kabarinsa in ka je ɗai ba yana nan ana ziyara dare da rana. Ba za ka taɓa ji ya dawo gashi ƙararraba a shari'a a ce ya zo ya tara mutane, ba zai yi ba. Wannan magana ta wuce, an fahimce na ai. To da Allah zan yi tambaya, ku ba ni amsa da sauri. Waye baban Allah? Ya babu? Ko ba ku ce babu ko? Babu Allah ba. Allah ɗan wani gari ne? Ya mutu ne? To kaga bai kamata ku rikita mana addini ba. Don wa'ancan bayansa ne sun koma ga Allah, shi kuma yana nan. Ya ce lam yalidi wa lam yakul lahu, kuma ya ce alhayyu alqayyum. Haka ya ce ko? To kaga ashe in haka ne bai kamata kai bawan Allah ka ɗau siffar Allah ka ɗora kanka ba. Duk wanda za ka yi takama da shi a duniya yau fati kuma an tona ƙasa an sa shi, shi kuma Allah yana nan. Ba za ka yi izina da wannan a ƙwaƙwalwarka ba? Hanyar faida da ake faɗa ko usuli da fana'i da baƙa'i da ake yi, ai yaran yanzu abin da yasa na taɓa faɗa don ba lokaci ne. Shehu Ibrahim ya faɗa abu guda bakwai, sai kai tarbiyyarsa a jikinka za ka yi wannan fana'in da ake yi. To ba kai ba don me? Wallahi na taɓa faɗa yanzu nan a daren yau kan ubar garin nan, ka je ɗakin ka ka share, ka ɗan rage fitilar kwai, ka samu fitilar kwai ka ɗan rage ta, ko cocila ka ɗan rage ta kaɗan, ka fesa turare na ƙanshi ko ka kunna na hayaƙi, ka rufe, kai sallah raka a biyu, karanta ma kul huwallahu kafa bakwai ta farko, kul huwallahu bakwai ta ƙarshe, ka zauna kai ta kai sallah, ka ce to Allah yau fa nake so in ganka. Ka jarraba a yau kan bagar nan ka ga yadda za ku ka rinka la ilaha illallah, Allah fito in ganka mana, wallahi ba za ka yi awa ɗaya ba, a guje za ka fito daga ɗaki. Ana waye kana Allah ne gashi an buɗe maka ido. To ganin Allah ba wasa ba ne, sai hanyar da Shehu Ibrahim ya faɗa ka bi, sannan za ka yi wusuli da Allah a ruhi ba a jismiyar jiki ba. Duk wanda ya ce ma ya ga Allah a jikinsa ƙarya yake. Shehu Ibrahim ya gaya mana a jikinka akwai ƙalbu ke ne ɗaya, akwai fu'adu, akwai lubbu, akwai jasadu, akwai ruhu, akwai nafsu, akwai hiliya. Ka san hiliya? Kurwa wacce in kai bacci ita take fita, wuf, ta je ta yi ma mafarki, ta gano mai kyau, ta gano mara kyau, ta gano masoyinka ma ta ce ma mikiyinka ne, a kawai ka rinka jin haushinsa. To haka take ai. To wayannan abu guda bakwai sai kai tarbiyyar su da Shehu Ibrahim ya faɗa. Amin. Tarbiyyar su wa'annan za ka yi, ka yi tarbiyyar su, musamman in ka zo kan lubu shine hankali. Hankalin nan a nan dama ake fafatawa, saboda a nan ne ake so a kwance ka, ka sadu da Allah ɗin a cikin ruhu.
Lubbu kai mai hankali ne, Allah bai da hankali, kuma kana so ku gana da shi, ya za a yi karatu? To ai tauhidi ne ko ba tauhidi ba ne? Ai Qur'ani ne ya gaya mana wannan. Ya ka ji ka san wani abun an faɗa sai ya damu. Ya ce Allah bai da hankali, wani kai ce ga ya can ya ce Allah bai da hankali. To ba in bayani, ai gaskiya ne, kar a ce na ce. Tauhidi ne, hankali huwa makalukun, shi abun halitta ne. Allahu huwa khaliqu, shi kuma Allah shi ya kirkiri hankalin. Dan me Allah zai hankali? Hankali bawan Allah ne. Duk wa kullu ma ka tsara bil balika fallahu bi khilafi zalika. Duk abin da ya darsa a ranka haka Allah yake, sabanin haka ne ba haka Allah yake ba. Hankali Allah ya kago shi ya ba mu, to dan me kuma shi Allah zai ɗau hankali? Me zai ci da shi? Bawansa ne. An gane abin da yake ji nufi yanzu ko? Da ya ce bai da hankali, an gane ai. Ba ana nufin ba shi da hankali irin aiwa ta ai gaskiya ne. Ka san shi tauhidi wani abu ne. Qur'ani sa ce inna Allah basirun bil ibad. Allah ina ganin bayinsa, amma duk nan wanda ka tambaya ko yaro ne ya san Allah bai da ido, ba shi da ƙwayar ido, ba ya da gurbin ido, haka ne? Kuma yana gani. To ta ina yake gani? Inna Allah sami'un, mai ji ne, ba kunne, ba fatan kunne, ba ƙofar kunne, ba gurbin kunne. Wa kallama Allah Musa, Allah ya zance da Musa, ko Allah ya zantar da Musa zantarwa ba shi da tsagar baki, ba haƙora, ba harshe, ba maƙogaro. Ta ina yake magana? To tauhidi in an shige shi sai kai ta ganin wasu abubuwa haka. Shi sa to ganin Allahu a ruhi, shi Ibrahim ya ce ana yi, ba ta ido ya kawai kai haka wai zo ba. Annabi Musa ba ga yadda suke da Allah ba, annabi ne ba, ya ce rabbi arini anzur ilayka, ba kai ce ba Qur'ani, Allah nuna mun in ganka. Allah ce lan tarani, Musa ba za ka ganni ba, walakin unzur ila aljabali, amma kai kallo zuwa dutsen Turi Sina'a, daga gefensa akwai itaciya ta kaya, a tsakiyar icen da dutsen akwai ƙofa, ka hango ƙofa, in ka gano ta kana Musa, dutsen yana dutsen, bishiyar tana bishiya, ni Allah zan shigo za ka gani. Haka Qur'ani ya gaya mana. Annabi Musa ya ce Jibrilu, na roƙi Allah in nuna kansa, ya ce sai nuna kuma zai so. Ya ce gaskiya ne, Allah ba ya sabawa. Annabi Musa ya alwala ya sallah raka'a biyu. Me Allah ya ce Musa fa kalla ana alaika innaka bil wadi al muqaddas duwa. Kwaɓe takalman ka a nan, kana cikin kwari mai tsarki wannan ni Allahu zan magana da kai da takalmi kafarka. Musa ya jefar da su haka. Ya je alwala, ya zauna ya sallah raka ya zama huɗu, sai ya gano ƙofa, ya ce Jibrilu, wallahi ga ƙofar na gani. Jibrilu ce gaskiya ne Musa, Allah kuma zai zo, Allah baya sabawa. To ni zan tafi. Sai ce Jibrilu ka tsama ce ba Musa, Allah zai zo in na narke ka tattara ni, Allah zai zo nan zan tsaya, me zan tsaya maka? Jibrilu sirare kawai tafiyarsa. Kai da ka rakito zaka ga Allah zai zo. Qur'ani ya ce falan ma tajalla rabbahu lil jabali ja'alahu dakka wa kharra Musa. Sai ka Musa ya zama ba Musa ba. Kaga magana ta kare. Kaga ba dan ba Qur'an ne ya faɗa ba sai a rinka ganin abun ba haka ba ne. To Allah ne yake bai manzon Allah labari yadda suke da Musa da Allah. Falan ma tajalla rabbahu lil jabali, da Allah ya tajalli akan dutsen Turi Sina'a, ja'alahu dakkan, Allah ya sanya dutsen radaddagage, fulawa ma ta gazar gazar, yayi budus dakkan madakukan min jalali, yawa dutsen raga-raga saboda girman sa Allahu. Wa kharra Musa, Musa ya tsalle fa sa'ika, Allah ce su ma hula gu ɗaya, rawani gu ɗaya, buta ruwa ma ido keta da hannu. Nan ɗinsa ya nutse a cikin wannan dutsen ya zama kamar garin siminti. Nan ɗin Musa ya nutse yana mishi da ke. Wallahi ta kai kwanansa uku da ƙyar ya fita daga cikin dutsen. Kwana 3 ba da haka da ina jan jikinsa, taɓan dutsen yana riƙe shi. Ya gangara ya tafi gida ina huci, da mutum ya shiga gida dole ce Musa ka dawo da ya ce eh, isha kudu. Annabi Musa ya ɓata rai. Jibril ce Musa, takalman ka dai dama da hularka da rawaninka da buta Allah ya ce in kama. Ya ce eh, ka gan shi ne? Ce a ya haka? Ce Jibrilu babu haka da kai, kai annabi ne, kai annabi Allah ne. Ya fada gida ina mu da shi. To kaga a nan in ka duba ga wancan fa annabin Allah ne fa mai zance da Allah, ya nemi iga Allah da ido, Allah ya da ya gan shi. Kaga bai gan. To yaya kai da baka san komai a tauhidi ba ka tunkari Allah wai a baka mu'awwali ka shiga daki ka ce wai Allah zaka gani kai tsaye?
Kuma an ce ba sai an shekara 40 ma ake bai mutum wallahi wannan tarbiyatul azkar. Amma yanzu yara ƴan ƙanana sai ya ɗauka a ba su, sai su yi ta saɓan Allah, kuma a ce ba za a yi musu magana ba. Mu ba ƴan Tijjaniya ba ne, mu ba ƴan fayar ba ne, kuma sai ka ga mutum ya yi ɓarna ka ƙyale shi? Ai ba zai yi ba. Ai in mutum ya ɓarna ka fito ka gaya ma, dan Allah kake gaya masa, ko ya ƙi ko ya so. Duk wanda zai ga kansa ice shi Allah ne, kafiri ne kuma mushriki ne, kuma sai Allah ya ƙona shi. In yawancin musulun kuma yawancin fana'in ma an ce kafa lisanin kamar harshen musuli akwai shi. To amma su yaran baka'i suke, fana'i suke ba. Kuma Qur'ani sai ya ce kullu man alaiha wa yabqa wajhu rabbika dhul jalali. Haka Qur'ani ya faɗa. Ba kawai abu ake tafiya da ka ba. Wa'annan shehunan namu masu ilimi ne, biliyoniyoyi ne, triliyon ne ma akan ilimi. Ba abin da Shehu Ibrahim bai sani ba ko bai rage komai ba. Duk wanda za ka ga yana shirme, kawai shirme yake yi. Amma ka riƙa Shehu Ibrahim, me ba za ka samu ba? Duk arzikinsa muke ci mu ɗin nan da ka gani, dan mun san Shehu Ibrahim waye Shehu Ibrahim daidai gwargwado. Duk waɗannan da suke barna, ai muna jin su suna sa ana zagin sa. Ai kuna kallon midiya, sai mutum ya magana sai a nuna hoton wanda yake maganar, a nuna hoton Shehu Ibrahim a kirjinsa, sai ya faɗi maganar, kuma sai a nuna Shehu Ibrahim, sai a gaya magana. To duk wanda yake zagin Shehu Ibrahim, wallahi ba zai cika da imani ba. Da ba shi ya maka ba, shi ba shi. Yanzu Annabi Isa da aka ce shi dan Allah ne, shi ya faɗa? Ko shi ya faɗa? Shi ce a ce ma dan Allah ne? To wanda suka faɗa su suka ɓata bakin su. Isa ƴan uwa, wallahi wajibi ne mutum ya kiyaye. Saboda haka ita ta da ɓacin ta ba ita ce ta ɓaci ba, wanda suke faɗar ta su suka ɓaci, suka ɓata kansu. Ita tana nan a matsayin ta kyakkyawa matafiya mai tsarki. Wannan kawai shi ne a taƙaice. Shi kenan, ko da wata?
To yan uwa, tambaya guda huɗu ce, amma saboda yanayi na jiki da jini da kuma yanayin sanyi, za mu takaita a nan, wanda shehu zai addu'a kai tsaye insha Allah. Allah ya ƙara lafiya. Dan kamar yadda kuka sani, in wallahi aka fita shehu sai shehu ya kwana, sai dai kowa ya gudu. Allah ya ƙara wa shehu lafiya ya ƙara tsira.
Allah ya saka da alheri. Duk wanda ya zo nan, Allah ka faranta masa. Duk wanda ya zo nan, Allah ka saka masa da alheri. Duk wanda ya zo nan, Allah ka biya bukatunsa. Duk wanda ya zo nan, Allah ka sada shi da manzon Allah. Duk wanda ya zo nan, Allah ka kaddara mana ganin Annabi Muhammad. Allah ka sa mun dace. Dukkan abinci Allah ka raba mu da shi. Wannan gari Allah ka sa albarka a cikinsa. Allah ka saukar da alheri a cikinsa. Dukkan shari Allah ka waje da shi. Na waje Allah kai ka sa shigo cikin garin nan. Da farko Annabi alaihi salatu wassalam. اللهم يا دائم البقاء، يا سميع الدعاء، يا واسع العطاء، يا أرحم الضعفاء، يا رافع السماء، يا سريع الجزاء، يا عظيم الثناء، يا قديم السماء، يا كثير الوفاء، يا لطيف لما يشاء، يا محمود، يا معبود، يا مشكور، يا مذكور، يا معروف، يا ميسر، يا عزيز، يا رحيم. Malam ya ce akwai na'ibi da Allah ya masa rasuwa da wasu daban-daban, to Allah ka ji kansu. Allah ka gafarta musu. Allah ka musu rahama. Allah ka haska kabarinsu. Allah ka sa can takunan alfarma Annabi alaihi salatu wassalam. Allahumma aj'al sabahana sabaha salihina wa masa'ana masa'a salihina. Allahumma arzuqna khairu sabahi wa khairul masa'i wa khairul qada'i wa khairul qadari. Asbahna fi amanillahi wa amsayna fi jiwarillahi. Subhanal abadi al abadi, subhanal wahid al ahadi, subhanal fard as samadi, subhanal ladhi lam yattakhidh sahibatan wala waladi, subhanal ladhi lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Allah ya saka muku da alheri. Allah ya sa an dace. Shi ne garin, Allah ka biya bukatunsa. Imam, Allah ya saka mata alheri. Duk wanda ya zo nan, Allah ka mai da shi gida lafiya. Allah ka sa mun dace. Rabbana innana amanna faghfir lana dhunubana wa kaffir anna sayyi'atina wa tawaffana ma'al abrar. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina azaban nar. Rabbana taqabbal minna innaka anta sami'ud du'a wa tub alaina ya maulana innaka anta tawwabur rahim. Amin. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Fatiha.
Allah ya ƙara lafiya. Allah ya ƙara kusanci. Allah ya ji yaya.
Ai, Allah ƙara lafiya, kar ya sai ya riƙe wannan abu, kara ne wannan gurin.
Buɗe hanya.
Muhammad Rasulullah. La ilaha illallah.